Wannan yarjejeniya da ake nema a ƙulla ta tsakanin China da ƙasar Najeriya akan harkar man fetur, kan mu zo mu yi abin da za mu zo mu yi nadama. Mu kalli yarjejeniyar da aka yi da 'yan kasuwa a Najeriya, an ba 'yan kasuwa wajen mutum 83 lasisin cewa za su gina refinery. Yau ina irin waɗannan, banda Alhaji Aliko Dangote da ya gina tasa, yau ina sauran lasisin da aka ba sauran? Ina irin su Abdulsamad Isyaku Rabiu BUA da ya karɓi irin wannan ya fara, yau a ina aka kwana? Haka kuma idan muka duba a shekarar 2015 an yi wannan yarjejeniyar inda aka ɗauki lasisi aka ba wani kamfani wanda ake cewa Madula Refineries, wanda haɗaka ne da ƙungiyar OPEC da kuma wannan ɗan kasuwan wanda ake ce da shi Walter Smith. Yau ina aka kwana akan wannan yarjejeniyar? Kan mu ƙara yin kurakuran da muka yi a baya akan harkar mai. Wato wannan yarjejeniya da ake nema a ƙulla ta tsakanin China da ƙasar Najeriya akan harkar man fetur, kan mu zo mu yi abin da za mu zo mu yi nadama, saboda ƙasar China an san yadda take, kuma ya kamata mu mutunta dokar da aka yi ta a shekarar 2021 zuwa 2022 wacce ake ce da ita Petroleum Industrial Act. Wannan doka tana magana ne akan cewa a ba 'yan kasuwa na cikin gida dama domin su gina matatu na cikin gida domin a samu wadataccen mai a cikin gida. Sai gashi yanzu irin abubuwan da suke faruwa, ana gayyato waɗansu baƙin ƙungiyoyi ko ƙasashe su zo su gina. Kuma idan ka kalla za ka ga cewa yau ina aka kwana akan badakala da ta faru a baya akan yadda gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta kashe kuɗi wanda ya kai dala biliyan 25 za a gyara matatu guda huɗu, ta Kaduna da ta Fatakwal guda biyu da ta Warri, wanda za ka ga cewa ko ɗigo ɗaya har yanzu ba su fara bayarwa ba, kuma an kashe kuɗin kamar kuɗin ya tafi a banza. Haka kuma mu kalli gwamnatin Ahmad Bola Tinubu, ita ma zuwanta ta ci wannan alwashin yadda ta kashe kuɗi wajen naira tiriliyan 3, ita ma har yanzu ko lita ɗaya waɗannan matatun ba su fara bayarwa ba. Kuma mu kalli yarjejeniyar da aka yi da 'yan kasuwa a Najeriya, an ba 'yan kasuwa wajen mutum 83 lasisin cewa za su gina refinery. Yau ina irin waɗannan, banda Alhaji Aliko Dangote da ya gina tasa, yau ina sauran lasisin da aka ba sauran? Ina irin su Abdulsamad Isyaku Rabiu BUA da ya karɓi irin wannan ya fara, yau a ina aka kwana? Haka kuma idan muka duba a shekarar 2015 an yi wannan yarjejeniyar inda aka ɗauki lasisi aka ba wani kamfani wanda ake cewa Madula Refineries, wanda haɗaka ne da ƙungiyar OPEC da kuma wannan ɗan kasuwan wanda ake ce da shi Walter Smith. Yau ina aka kwana akan wannan yarjejeniyar? Kan mu ƙara yin kurakuran da muka yi a baya akan harkar mai, domin idan muka duba a gwamnatin bayan nan zaka ga irin kuɗin da aka kashe da irin man da aka samu aka fara tonowa. Ka duba wanda aka fara a Bauchi da Gombe, aka fitar da samfur ma an fara tono shi lokacin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Mun samu mai a Borno, Lake Chad, mun samu mai a Kwara, mun samu mai a Niger, mun samu mai a Nasarawa. Yau duk ina wannan magana? Me yasa 'yan kasuwa cikin gida ba za a ba su dama ba? Haka kuma kar mu faɗa tarkon da ba za mu iya fita ba. Idan muka duba cewa ƙasar China ɗin nan za ka ga ta mamaye duniya da kasuwanci. Yanzu mu duba yarjejeniyar da suka yi da ƙasar Nijar, za ka kalla yarjejeniya ce ta shekara 20 tukun, wai tukun ita kanta Nijar za ta samu dama, domin ita ƙasar China ita ce ta gina mata wato matatan man fetur, amma China ce take amfani da man fetur ɗin. Haka kuma shi Ahmad Bola Tinubu kar ya maida abin siyasa, saboda yanzu ya je ya sa an fara tono mai a jihar Ogun a Abeokuta, wanda yanzu yake so a Ogun ta fara fitar da manta, wanda kafin ya tafiya kwanan nan ya samar da wannan abun. To kada ya gayyato wannan kamfani na China su fara aiki a Abeokuta, ya zama to cewa abin ya zama tuwo na mai na, kaga kenan ɓangaren sa yake so ya inganta ya gyara shi, yasa yake so ya karya dokar da aka yi ta tun shekarar 2022.